Point Productions.
Samu rashi daga Allah ne.
E ƙwarai daga Allah ne.
Ai ya kamata ki gaggane.
Yau da gobe ta Allah ce.
Mai haƙuri mai riba ne.
Wanga zance haƙun ne.
Tiran gini ranar zane.
Ran gini ranar zane.
Maman Hafiz matata, arziki fashiyin Allah ne. Ni da ke mun zauna lokacin fani mai dole su ne. Dukka haƙoƙinki kyautuka tina da ni ɗin ne. Ƙaddara ta gibta ni kike wata jan zane. Amma na ba komai, duk dare gari zai wawwaye. Rabbu na imani, addu'a ta haske duhu yaye. Hamdalan na warke kin biye ƙawaye dolaye. Gashi kin yi wa kanki hakiyar da ba halin sauye. Za na ƙaro aure in ta zo ta haifu ta yayyaye. Samu rashi daga Allah ne.
E ƙwarai daga Allah ne.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdulaziz Baba mai kifi. Ina garin Gombe. Ina babbar kasuwar Gombe, layin yan kifi kusa da mahauta.
Assalamu alaikum al'ummar Gombawa, barkanmu da wannan lokaci. Gaskiya ne karin maganar Hausa sun ce masu ruwa suke da kifi, duk daɗin guda ba za a rangwaɗawa asara ba. Sannan miya in ba shugaba lami ce. Muna gabatar muku da shahararren ɗan kasuwan nan, wato Abdulaziz Baba mai kifi. Ya yi namijin ƙoƙari ya kawo mana kifi kala-kala kamar su tarwaɗa, karfasa, ragon ruwa, su ƙumbiya, banda, mijiriya, urungu da dai sauransu. Muna kira ga masu sayan ɗaiɗai ko sari da ku garzayo gurin Abdulaziz Baba mai kifi, layin masu kifi kusa da mahauta, babbar kasuwar Gombe, ko kuma ku tuntuɓe mu akan waɗannan lambobin waya kamar haka: 08149279630, ko kuma waɗannan lambobi kamar haka: 09123207421. Muna alfahari da kwastomominmu, sai kun zo.
Ai ya kamata ki gaggane.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, Yusra.
Ƙawata, ba ni in sha.
Yusra, mun bono, asirinmu ya tono.
Kamar ya asirin mu ya tono, me yake faruwa?
Ke, Dr. Ahmad ne da Haidar a gidanmu fa. Ashe abokanan baban Hafiz ne?
Wai da gaske kike yi?
Ke Yusra, wallahi da gaske nake gaya miki, ni yanzu ban san ya zan yi ba. Dan Allah kin ji Yusra, dan Allah ki kira shi, ki ɗaga ki kira shi yanzu dan Allah kada ya tona mana asiri.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata, insha Allahu yanzu yanzu zan kira shi.
Dan Allah. To shikenan, sai na ji ki, dan Allah ki ƙoƙarta ki kira shi yanzu dan Allah, ina cikin tashin hankali. To.
Yau da gobe ta Allah ce.
Mai haƙuri mai riba ne.
Mun shiga uku.
Wanga zance haƙun
Tiran gini ranar zane.
Ran gini ranar zane.
Ban ga ta zama ba.
Maman Hafiz matata, arziki fashiyin Allah ne. Ni da ke mun zauna
Wai, a bari in je in nemo kati.
lokacin fani mai dole su ne. Dukka haƙoƙinki kyautuka tina da ni ne. Ƙaddara ta gibta ni kike wata jan zane. Amma na ba komai.
Wai ni kamar tambaye ka, Baba Hafiz, har yanzu kana kan bakanka na ƙarin auren nan?
To me ka gani? Har ma kike min wannan tambayan.
Duk dare gari zai wawwaye. Rabbu nai imani addu'a.
Irin wannan flashing ɗin ai sai ya kashe batir.
Hey, ashe ma na matsiyata ne, to Allah ya kawo ta lafiya.
A gaskiya kin yi kuskure, domin Suhailat ba haka take ba. In har da ta san wayanta babu kati, na san da ba za ta kira ba.
Ha baban Hafiz, Ai mace duk arzikinta, wallahi ko Minister of Communication ce ita, wallahi ba za ta kira ka ba sai dai flashing, saboda mu mata a jinin mu hakan yake.
Mama Hafiz, to bari ki ji. Wallahi in har haka kike tunani, to kin yi kuskure. Domin Suhailat daban ce a cikin mata.
Allah sarki, abu a duhu, to sai a yi mu gani.
Gaskiyanki, abu a duhu, kin ga sai mai ilimi ne zai gane.
Kai, yanzu akan wannan yarinya har ka fara gaya min jahila?
Kin ga, ni kan baki ji daga bakina ba. Bari ma na yi shiru tunda na kan ba kya son a dinga taya ki hira. Bari na koma ɗaki na ci gaba da chat ɗina.
To in ba haka me kake nufi?
So na taya ki hira.
Ga magana a fili, da ni kake ni kake kira da jahila.
Bari na je ɗaki na ci gaba da chat ɗina, shikenan.
A'a, ni kake kira da jahila. Daga faɗin gaskiya shikenan sai ka kira da jahila, ba dama a gaya muku gaskiya. Me laifin abin da na faɗa?
Ta haske duhu yaye. Hamdalan na warke kin biye ƙawaye dolaye. Gashi kin yi wa kanki hakiyar da
Ina wuni Dr. Ahmad?
Lafiya ƙalau Yusra. Amma ya na ga kamar hankalinki a tashe, ba kamar yadda na saba ganin ki.
Dr. Ahmad, wallahi wani alfarma nake so ka mun.
Yusra, Allah ya sa zan iya.
Amin Doctor, in Allah ya yarda ma za ka iya.
To faɗi in ji ko zan iya samun wannan ladan?
Doctor, akan ƙawata Mama Hafiz wanda muka zo asibiti da ita gunka.
Wani abu ne ya same ta? Domin na ga ko scanning ɗin da na bata ba ta kawo min result ɗin
Wallahi Doctor, an samu matsala ne, amma ka yi haƙuri za mu yi wannan maganar daga baya.
ba. Allah ya nuna mana.
Amin ya rabbi. Yawwa Doctor, daman ka san Adam ne?
Wani abu ne ya faru?
Doctor, wallahi Maman Hafiz ne ta kiran a waya hankalinta a tashe.
Wani abu ne ya faru?
Ta ce mun ka je gurin mijinta, shine take tsammanin ko ka faɗa mai ne.
A'a Yusra, ko kaɗan. Hasali ma ni ban san ita ce matarsa ba sai a ranar.
Ikon Allah Doctor. Dan Allah ka taimake mu ka rufa mana asiri.
To Yusra, tun yanzu kin ga illan da nake guje muku.
Dan Allah ka rufa mana asiri, kar ka faɗa wa Adam halin da matarsa take ciki na shan wannan magani.
A'a, babu komai Yusra. Allah zai taimake mu baki ɗaya. Ai Yusra, duk bawan da ya rufa wa ɗan uwansa asiri, to Allah zai rufa masa.
Doctor, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
A gaskiya Yusra, ya kamata ku kula, wannan ya zame muku darasi.
Shikenan Doctor, mun gode, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Ba halin sauye. Za na ƙaro aure in ta zo ta haifu ta yayyaye. Sai ki yore nan ‘ya'yanmu don sakin ki ba za ni ba. Tun da ƙarin aure ya halatta sunna ce babba. Ki dai ji tsoron Allah. Ki sai da sallah jumla. Ki bar siyar da baɗala. Cikin hakan kwai illa. Zub da ciki kwai.
Boka Baɗejo, mun zo ne akan maganar aikin nan.
Zilla kamar faɗa ne da Allah, tuba kila haula.
Domin har yanzu mijina yana zuwa gun yarinyar nan.
Boka, ka yi shiru baka ce komai ba, lafiya kuwa?
Ke, dakata. Kin san yarinyar nan ma'abociyar ibada ne. Don yanzu haka ta cutar mun da abokanayen aikina har guda uku.
Yusra, shegiyar tafi ƙarfinmu kenan?
Dakata. Ina gaya miki, abokanayen aikina fa yanzu haka na ce miki mutum uku suna can suna jinya. Yanzu haka ni ma da ƙyar na sha a gurin yarinyar nan.
Kai, Boka, to yanzu ya za mu yi?
In ki to bismillah.
Boka, kai haƙuri, to yanzu mene abin yi?
Amma idan ta san wata ba ta san wata ba, ku zuba ido ku yi kallo.
Gobe za ki ƙwalla.
Ke, kalli nan, ki ga abin da zai faru. Ke ma kalli nan.
Da masu halin kijimilla.
Wa kuka gani a jiki?
Taimakon hana mata haihuwa abun bai dace ba. San bai dace ba. Samu rashi daga Allah ne.
Eh, ƙwarai daga Allah ne.
Ai ya kamata
Ha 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 ha.
ki gaggane.
Yau da gobe ta Allah ce.
Mai haƙuri mai
Yau nata ta ƙare. In ta san wata bata san wata ba.
riba ne.
Wanga zance haƙun ne.
Subhanallah. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.
Kan uba a nan gurin.
Samu rashi daga Allah. Ya kamata ya haƙuri.
Wanga zance haƙun ne.
Tiran gini ranar zane.
Ke Yusra, jiya na ga bala'in da ban taɓa gani ba a rayuwata, da ƙyar bacci ya ɗauke ni.
Ai Maman Hafiz, a gaskiya kin yi ƙoƙari ma da kika iya bacci.
Na yi bacci ko bacci ya sace ni? Ke har a yanzu da nake miki magana tsorace nake.
Haba Maman Hafiz, ki kwantar da hankalinki, ai yanzu a gida muke.
Ke dai ki bari kawai Yusra.
Maman Hafiz, ina fata dai baban Hafiz bai gane ba.
Ai da na shiga uku na, domin har yanzu yana da ƙwarin gwiwa a kan shi. Bai san halin da nake ciki ba.
To Maman Hafiz, ya kamata dai kar ki bari ya sani, dan ni kan duk wanda ya sani ya tsane ni har abada.
Ke, na isan bari ya sani ƙawata?
Dan na san ko yanzu ya sani, ni da ke mun yi ban kwana har abada.
Ke, ki bar wannan maganan ma.
Ashe kina so na ƙawata.
Ke Yusra, ai ni da ke mutuƙa raba.
Takalmin kaza. Na gode Maman Hafiz.
Ƙawata.
Matata arziki fashin Allah ne.
Yawwa Yusra, ko akwai boka da kika sani?
Ai Maman Hafiz, kamar kin san abin da ke raina. To ko babu sai mun nemo shi.
Maman Hafiz.
Da kyau ƙawata, sai mun kawar da 'yar matsiyatan nan.
Don ubanta.
Ina gidan ne aure ne ma ta shigo.
Ni da ke mun zauna lokacin fani mai dole su ne. Duka haƙoƙinki kyautuka tina da.
Sannu ki da zuwa Malama Hafsa, gaskiya kin cika alƙawari.
Yawwa Ummi, tunda na ce miki zan zo, in Allah ya yarda ai dole zan zo ne.
Ke dai ki ce min har yanzu cika alƙawarin kin yana nan.
A'a Ummi, kar na miki alfahari dai.
Da kyau Hafsa, yanzu ya labarin mijinki kuma wane anguwa kuke da zama?
Wallahi Ummi, har yanzu ban yi aure ba.
Ni ɗin ne.
Allah sarki Hafsa, Allah ka miki miji na gari.
Amin ya Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama Hafiz, baƙuwa muka yi ne?
Wallahi classmate ina ne ta kawo min ziyara.
Sannun ki.
Yawa. Ada?
Ha? Hafsa, ke ce a gidanmu?
Wallahi ni ce.
A manyan baƙi ne yau kenan a gidan namu. Hafsa, sannun ki da zuwa. Bari na je na ɗan watsa ruwa sai na fito mu gaisa da gaske.
Kaddara ta gifta ni kike wata jan zane.
Hafsa, dama kun san juna ne da mijina?
Ke Ummi, wannan shine mijinki?
Wallahi, wani abu ne?
Ah, gaskiya kin yi dacen miji. Wallahi ki riƙe shi hannu bibbiyu.
Ban fahimce ki ba, kin bar ni a duhu.
A gaskiya, Ummi labari ne mai tsayi, amma ke dai ki bari kawai.
Dan Allah Hafsa, ki gaya min.
Shikenan Ummi, tunda kin damu in gaya miki, to zan gaya miki.
Yauwa ƙawata, ko da ke fa.
Ƙawata, wani lokaci ne a baya.
Amma na ba komai duk dare samu rashi daga Allah ne.
E ƙwarai daga Allah ne.
Ai ya kamata ki gaggane.
Yau da gobe ta Allah ce.
Mai haƙuri mai riba ne.
Wanga zance haƙun ne.
Barka da zuwa. Fatan ka zo lafiya. Da gaske? Ba zolaya ba ne?
Arziki fashiyin Allah ne.
Za ka sa in ji kaina yana ta ƙara girma.
Lokacin fani mai dole su ne. Duka haƙoƙi.
To, ba dole ka ga jikina a sanyaye ba? To, bi Sadiq, ba wai na kokonto a kanka ba ne, amma ka san mahaifina yana so ya ga iyayenka sun zo domin a tabbatar da magana.
Ke wata jan.
Haba Hafsana, ya kamata ki kwantar da hankalinki, tunda na ce miki babana zai zo, zai zo, ya kamata ki yarda da ni.
Ai ba wai ban yarda da kai ba ne, amma Allah Ubangiji ya kawo su lafiya.
Na warke kin biye kawaye dolaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannunku.
Wa alaikumussalam.
Za na ƙaro aure in ta zo.
Sai da Hafsa, na kawo miki ziyara ne, kuma na zo na tarar da ke da wani. Dan Allah in ba damuwa, ina so ki bani minti 2 mu je mu ɗan tattauna da ke.
Ya halatta.
Ai dai kaga na yi baƙo, kuma ya riga ka zuwa. Da dai za ka bari sai daga baya, in ya so, ka zo mai magana. Da dai kaman zai fi.
Jumla.
Haba Bef, ai ya kamata a ce ki je ki ji damuwarsa.
Shikenan Hafsa, zan tafi. Insha Allah in har zan sake zuwa, zan kira ki.
Mai haƙuri mai riba ne.
Shikenan to Hafsa, na bar ku lafiya, sai an jima.
Sauka lafiya.
Maman Hafiz matata, arziki fashiyin Allah ne. Ni da ke mun zauna lokacin.
Haba bi Sadiq, har wani kana ce min je in same sa? Gaskiya ni bana son haka. Gaskiya gaskiya bana so.
Duka haƙoƙin
Ok, dariya ma kake min? Dariya ma kake min? Yayi kyau.
Kyautuka tina da ni ɗin
A to shikenan, ba damuwa, ya wuce.
Kaddara ta gibta ni kike wata jan zane. Duk dare gari zai wawwaye. Amma na ba komai tun da ƙarin aure ya halatta.
To ya zan yi? Ai inda bana haƙuri ai da abubuwan sai a hankali ai.
Wallahi haka ne ka. Rayuwar dole sai an haɗa da haƙuri.
Za a yi.
Ba yadda ka iya in baka yi haƙuri ba.
Ba gashi ba kai ka fara saitawa?
Allah ko?
A'a, ba bokan Turai.
Sai a hankali.
Sai ya za a yi. Rayuwar kenan.
Insha Allah kowa zai saita da sannu.
Amma kuma
Ya dai Adam. Kai Adam, ya kamata ka yi wa kanka faɗa akan Hafsan nan. Ta ce ba ta son ka, akwai wanda take so, amma kai kuma ka nace mata.
Yau doctor, gwara da ka kawo wannan magana don ni ma da ita na zo wajen nan.
Haba, ya kamata yi wa kansa faɗa. Haidar, ya kamata a ce mun haɗu mun tsamo abokinmu daga cikin wannan halin da yake ciki.
Haba doctor, ni fa daga ganin nan lafiya na ƙalau, kuma duk abin da ka ga nake yi nan da sani na. Wallahi daga lokacin da Hafsa ta ce ba ta so na gaba da gaba, to wallahi na haƙura da ita kuma har abada bari ta ji.
To wallahi Adam, gwara ma ka haƙura. Don kaga ko abincin sallah ma fa bata maka ba, amma kuma ta yi wa a saurayinta.
Adam, tunda ta tabbata ba ta son ka, ya kamata a ce ka haƙura. Bi Sadiq take so.
Gayamar.
Mace ta yi wa saurayinta abinci ta bashi shine soyayya?
A yo in ba haka ba ne to kai ta kawo maka mana.
Ok, in dai haka ne, ina in har ta kawo min ka gani za ku yarda tana so na.
Yi wannan haka yake.
A gwada mu gani mana.
Shikenan. Dan girman Allah ku zuba ido.
Haba to shikenan mu gwada.
A yi mu gani.
Bari mu ga yadda za a ƙare.
Za ta hura wuta.
Ah, habawa. A gaya maka ga wannan kana wannan.
Ba shi dai.
Amin alaikum salam.
Samu rashi daga Allah ne.
E ƙwarai daga Allah ne.
Ya kamata ki gaggane.
Yau da gobe ta Allah ce.
Mai haƙuri.
To shikenan, bari ku ji.
To.
Dan girman Allah ku zuba ido. Ta ce daga yanzu zuwa gobe za ta kiran na je na karɓa, ni kuma insha Allah in ta ban sai na kawo har majalisa an ci.
Eh wallahi mun yadda. Shikenan, Allah ya kai mu anjima mu zuba ido mu gani.
A to amin, muna nan kuma za mu jira ka.
Mu muna nan muna sauraro.
Ha ba da Allah. Kai ba mu muna so ka da cikin hayyacinka, ka kasa ganewa tuntuni. Ha ba da Allah.
Mai riba ne.
Wanga zance haƙun ne.
Tiran gini ranar zane.
Am tasa, an tasa.
Maman Hafiz ma.
Wai in ji mama na ki bata kulan da kika ba kika kai ma saurayin ki abinci ran sallah.
Ya Allah. Ki ce mata da Allah ta yi haƙuri, kin ji? Wai yanzu zan fita ne, amma idan na dawo zan karɓo zan kawo mata, kin ji? Ki ce da Allah ta yi haƙuri, idan na dawo zan kawo mata. Kin ji ko?
Ta arziki fashin
Anya bisa Sadiq zai dawo min da kulan nan kuwa? Bai cinye kulan nan ba kuwa? To yanzu ya zan yi? To amma dai bari in je ni da in so na dawo na san ya zan yi guda ɗaya.
Allah ne. Ni da ke mun zauna lokacin fani mai dole su ne.
Ai kana ji ko?
Eh.
Ai kar ma ka tambaye ni yanzu in ka ji na shiru.
Allah.
Ai likita, daga yanzu in ba a ganni ba to na yi nisan kiwo, don wani babban waje na samu.
Allah ko? Eh.
Ina nan cikin kasuwa layin yan waya wajen mahauta.
Eh.
Wallahi wani mai kifi ne dan mutunci. Ga tsaftataccen kifi, ga rahusa na kifi.
Kai? Akwai sauƙi wato.
A akwai sauƙi wajen nan wallahi.
Eh.
Ai kana zuwa wannan wajen in dai ka tambaya Abdulaziz Baba mai kifi.
Eh.
Wallahi wannan wajen seti ne.
Allah.
Ai na ga waje ni kam.
Kai seti iya seti.
Ha ba malam. Ha ba malam. Ka bari kawai.
Kai.
A kuma
Duka haƙoƙinki kyautuka.
Ha ga mutum gaba. Ha a. Wallahi sai da ya karɓo kulan nan.
Waye haka?
Kai. Wallahi ya karɓo ta.
Ko kuma ya zo zai rena mana wayo ba? Shi ga masoyi.
Ina ruwanka, ka bari ya ƙaraso mana.
Assalamu alaikum abokai
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ya Shigo mana.
Adam Adam masoyi
So mana yaya.
Da ke happening?
Bismillah ga mai imani.
Kai masoyi, abun har ya kai haka.
Wai ya ne wai da gaske ke dama?
To.
To ai dole ne mu matso mu kwashi kwanta.
Ai dole mu nema mu ci abincin Masha Allah.
Ni ne na fara yin ƙasa. Ai.
Kai bismillah.
Kana ji? Ni bari in fara jin hannun riga na ma kafin ya buɗe.
Eh.
Dan
Kun ga kafin a fara, dan Allah ban da wawa a ci a hankali.
Haba malam.
Bismillahir.
Tina da ni ɗin ne. Ƙaddara ta gibta ni kike wata jan zane. Amma na ba komai duk dare gari zai wawwaye. Rabbu na imani addu'a ta haske duhu yaye. Hamdalan na warke kin biye ƙawaye dolaye. Gashi kin yi wa kanki hakiyar da ba halin sauye. Za na ƙaro aure in ta zo ta haifu ta yayyaye. Sai ki yore nan ‘ya'yanmu don sakinki ba za na yi ba. Tun da ƙarin aure.